Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda kuke kallo dai daga jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka dai cincirin da al'ummar ƙasa ne ke tarbar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, wani ƙauye da ake kira da Samira a cikin jamhuriyar Nijar ɗin suke murna tare da dafifi wajen tarbar Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Wani gari ne dai da ake kyauta zaton akwai tarin ma'adanai a wannan gari na ƙauyen Samira, wanda al'umma suka dinga fatan alkhairi tare da fatan nasara tare da kirari ga Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Kamar yadda a yanzu dai kuke kallo, Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani cikin tawagarsa ta CNSP yana ɗaga hannu sannan yana son barka tare da nuna farin cikinsa bisa yadda al'ummar wannan gari suka fito suka yi cincirindo tare da fifi domin tarbarsa a cikin wannan lokaci. Kamar yadda a yanzu dai kuke gani a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Haka zalika za mu sanya muku takaitaccen bidiyon a cikin wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika akwai wani rahoto da ɗumi sa dai da muke ɗauke da shi a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda akwai batu na musamman kan kama Muhammad Salah a ƙasar Libya, shugaban ƙungiyar ɗan tawaye ta FPL, wanda tun bayan juyin mulki yake ta shirya makirci da kisisina ga wannan gwamnati ta CNSP mai albarka. To a yanzu haka dai ƙurin kus an yi ta ta ƙare, jami'an tsaro a ƙasar Libya sun cafke Muhammad Salah. Bayan nan haka ɗauke muke da bayanin Idrisa Madaki na nuna cikakken goyon bayansa ga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP tare da ƙarin bayani akan kama shugaban ƙungiyar tasu ta FPL, wanda ya ce a baya shugabansu ne kuma shi ke jagorantar wannan ƙungiya ta 'yan tawaye, amma a yanzu haka dai aikin gama ya gama, inda ya ce a baya ya shawarce shi da ya ajiye makamansa, amma a yanzu haka dai an kama shi kurin kustar ya ta ƙare, kuma ya yi kira ga shauran waɗanda ba a kama ɗin ba da su yi ƙoƙari su ajiye makaman nasu kafin a cin musu. Kamar yadda dai a yanzu haka muke ɗauke da waɗannan batutuwa dai da dama daga jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki da mafita da rangwame, ya kuma taimaki wannan gwamnati ta Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Masu sauraro, da wannan zamu ce a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Al'ummar mu ta Nijar, mu ci gaba da addu'a kuma mu ci gaba da gode ma Allah. Zuwan Cani saman milki ba karamar nasara ba ce, ba karamar ci gaba ce gare mu. Kuma tun da yau sai NSP ta amshi mulkin ƙasar mu, kullum ci gaba ne muke da muke ta gani. Sai in ka ɗauki abin da danganci tashe-tashen hankula da suka yi yawa, insha Allah ƙasar mu ta Nijar alhamdulillah ta mu cewa komai yana na yana sauka ƙasa ƙasa, lafiya tana nan tana zuwa. Yau mun tashi kenan da labari wanda an kame Mahmud Sala. Mahmud Sala, idan ba kuma ce ba, wani lokaci tare da muke. To Allah da ikonsa mu mun ka dawo.
Gida domin mun ga hanyar da CNSP ta ɗauka na ci gaban ƙasar mu ta Nijar. To yana daga cikin mutanen da suka ce ba su dawowa. To yau dai ya shiga hannu, ya shiga hannu insha Allah. Sai dai muna sauraren mu ga hanyoyi da matakan da ita gwamnati za ta ɗauka don ya shigo hannunta insha Allah. Shi dai ne mun ka zo mu tabbatar da mutane kuma ƴan uwa su gane duka mutanen da kun ga abin da muke so, abin da nake son mutane su gane. Kun ga mutanen da ke sa ka tai ka ɗauki makami, mutanen da za su tura ka, mutanen da za su baka kuɗi, kun ga yau duka babu su. Kun ga yau duka babu su. Kenan in wani ya zo ya yaudare ka ya baka makami dan ka tai kai mai aiki, wallahi ka ɓata rayuwarka. Kenan matasan mu a kiyaye. Zan fara kawo muku abin da danganci waɗannan fannoni na waye ma matasa da kai don a kiyaye faɗawa cikin wannan hanya. Muna yi ma mai girma mai daraja shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani godiya, kuma muna roƙon Allah shi ƙara mai lafiya da ƙarfin gwiwa na tunkarar maƙiyan Nijar duka inda suke. Kuma ƴan uwanmu duka ta ko'ina wanda ke da makami ya kamata ku gane a komo gida, a komo gida tun da kingin wuri a kama ƙasar nan domin mu ƙasar mu ba. Salamu alaikum.
To sai aka ce kana taka Allah na tashi. Yau gashi an kama Muhammad Sala. Muhammad Sala, 'yan Nijar suna da alhaki a gare shi, sannan ƙasar Nijar tana da alhaki a gare shi. Can a baya cikin ƙarshen mulkin Muhammadu Isu ya yi irin wannan barazana inda ya ce zai tarwata ƙasar Nijar a kan rashin gaskiya da ake yi a cikin ƙasar Nijar. Inda kwatsam lokacin Bazoum ya zaka saman mulki, sai aka yi mai kwansaye ƙarƙashin ikon Bazoum, sai ya daina wannan magana da yake yi. Daga baya lokacin da aka yi kudeta, sai ya hito ya kawo ƙungiyar shi ta FPL tare da su Idris Madaki, inda Idris Madaki ya zama kakaki ƙarƙashin wannan ƙungiya, wanda Allah ya taro shi, Allah ya ganar da Idris Madaki, ya tuba ya ce ya bar wannan abubuwa da yake yi, ƙasar shi ta Nijar yake so. Yau gashi Muhammad Sala da ya ce shi yana kan bakashi akan dai ƙasar Nijar a tarwatsa ta, akan ƙasar Nijar ya ga dai abubuwan da yake so ya yi. To yau gashi Allah ya kama shi ga hannu tun daga a duniya. A nan da ke kira ga sojojinmu na Nijar masu albarka, shugaban ƙasarmu mai albarka na Nijar, Le CNSP, ku yi kira ga sojojin ƙasar Libya da iko na Libya a miƙa Muhammad Sala zuwa ƙasar Nijar inda zai fuskanta shari'a. Saboda wannan shine zai sawa 'yan Nijar su ga abubuwan da aka yi musu kuma a yi mai shari'a daidai da abin da yi ma ƙasar Nijar. 'Yan uwana, ina yi muna fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya daga darajar Nijar, Allah ya tsare muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ya bayyanar da gaskiya ko da yaushe.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare wannan gwamnati ta Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, ya kuma ci gaba da ɗaga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Kamar yadda dai tun a fara kuka ga wani bidiyo da ke yawo a cikin kafar yaɗa labarai wacce a yanzu haka muka sanya muku shi tun a fari. Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ne ya kai wata ziyara ta musamman zuwa wani ƙauye da ake kira Samira a cikin jamhuriyar Nijar, wanda dai al'umma suka yi da fifi wajen tarbarsa kamar yadda dai kuka gani. Bayan haka kuma muna ɗauke da rahoto kamar yadda kuka gani dai a kan batun kama Muhammad Salah, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan tawaye ƙungiyar FPL, wanda Idrisa Madaki tuni bore ya kuma ajiye makaman sai dawo ya ɗauki tafiyar Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani tare da CNSP. To kamar yadda dai labarin ya zo, an kama Muhammad Salah ne dai a ƙasar Libya. To amma a yanzu haka dai za mu ci gaba da jira mu raka mu ga yadda za a yi hukumomin jamhuriyar Nijar su shiga su fita domin zuwa hannunsu, kamar yadda Idrisa Madakin ya yi magana kuma kun ji ta daga bayan nan da muka ɗora muku, inda ya kira ga shauran mutanen da shauran 'yan tawayen da su yi ƙoƙari su ajiye makamansu su zo a rungumi tafiyar Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, tafiya ta CNSP, wanda shi ma ya yi jinjina ya kuma sa albarka ga wannan tafiya. Kamar yadda dai kuka gani, cikin liɗifi na Ubangiji dai Idrisa Madaki ya dawo kan tafiyar CNSP ka'in da na'in, wanda ya kira ga al'umma da a ci gaba da nuna goyon baya ga wannan gwamnati mai albarka, tare da kira ga dukkan wasu 'yan tawaye da su ajiye makamansu su zo a yi wannan tafiya, kamar yadda dai.
Rahotannin suka bayyana da kuma saƙon da ya fitar tare da wani ɗan gwagwarmaya shi ma dai a jamhuriyar Nijar. Duk dai kun ji saƙonnin da muka bayyana muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To fatan mu dai har kullum Allah ya taimake mu, ya kuma tsare mu, ya kare mu, ya kuma dafa mana a dukkan al'amuran mu na yau da kullum. Wannan gwamnati ta CNSP, Ubangiji subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya dafa mata, ya taimake ta, ya kare ta da karewarsa, ya kuma ƙara ɗaga darajarta da kimarta da martabarta. Ubangiji subhanahu wata'ala ba abin da bai iya ba. Allah mai kowa mai komai daga ci gaba da ɗaukaka jamhuriyar Nijar da ma al'ummar jamhuriyar Nijar da wannan gwamnati mai albarka ta CNSP da ma ilahirin ƙasashen Afirka. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen azzaluman shugabanni, musamman ma al'ummar ƙasar Najeriya, su ma suna fama da halin ha'ula'i a hannun Bola Ahmed Tinubu, wanda yake jagorantar tafiyar ƙasar Faransa da kuma ECOWAS. To muna roƙo Allah kai mana maganinsa. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku a cikin comment section. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.